Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi namu na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To za mu tashi daga inda muka tsaya. Da sauri ta ware ɗan kwalinta ta ɗaura tana ƙarasawa inda suke. Allah ya sa bai ganta ba, shi da Abban ta gaida sannan ta mai da hankalinta ga Hajja da ke mata bayanin haɗowa Aliyun abincin kari maza da sauri. Daga haka ta waiwaya tana mita. Ku hakan nan kuke ba ku son cin abinci musamman da safe, ko da yaushe sai an tilasta muku kuke ganewa. Tafiya daga nan har Dawakin Kudu amma ciki babu komai, haka za ka tuƙa iyayen naka ka je ka kasa ƙarasa tuƙin saboda yunwa. Tsabar zumuɗin za ka yi sabon aure. Kansa ya shafa yana cewa kamar ba namiji ba. Kar ki manta soja nake Hajja. Nakan iya kwana 3 ban ci ba, wani lokacin sama da haka ma idan wani aikin ya taso mana. Baki Zahara ta taɓe tana shigewa kicin, cikin ranta tana faɗin ni ki ƙyale shi kawai Hajja, ya tafin haka yanzu da wahala ya ci abincin nan bai ce wani abu ba a kai sarkin ƙaƙale. Haka nan ta haɗa masa abincin daidai yadda zai ishe su shi da Abban tsakiya. Ta isa falon ta dire musu ta yi komawar ta ɗaki. Bata sake fitowa ba sai da ta ji alamun fitarsu, sannan ta fito riƙe da mayafinta. Sai da ta shiga kicin ta haɗa kayan nata karin ta dawo falon ta zauna kusa da Hajja tana tsaka da cin abincin. Hajjan ta ce, ina tunanin kafin ku koma makaranta fa iyayenku za su nemi ganawa da magabatan samarinku saboda yayanku ya tada magana aurensa. Yanzu haka can suka nufa garin su yarinya. Duban Hajjan ta yi tana cin abincinta, shi zai kai su da kanshi kenan? Eh, ta ba ta amsa tana ɗauko remote ɗin don ta canza tasha sai ta taɓe baki. Iye, da yake shi idanunsa da kwalli, ai ba laifi ba ne inda kai ne ka shiga uku. Duka Hajja ta kai mata ta kuma same ta ta gantsare tana cewa wayyo Allah na Hajja, sai kin karya ni tukunna. Eh, gwara ai na karya ki ɗin tunda ke baki gajiya da ɗan banzan ƙorafi. Zancen da ake miki daban wanda kike daban. Shikenan tunda haka kika ce kullum ni ce mai laifi. Daga haka ta miƙe da farantin a hannunta ta wuce kicin tana zumbura baki. Ta ajiye sannan ta fito ta yafa mayafinta. Zan kuce Hajja ta yi maganar da alamun jin haushi har yanzu akan fuskarta. Kuɗi Hajjan ta miƙa mata tana gaya mata kada ta yi dare. Kamar yadda Hajjan ta ce kuwa, a ranar aka je Dawakin Tofa dangin mahaifiyar Aliyu Haidar ko in ce Zaki aka tambaya masa aurenta. Hannun iyayenta da suke kawunnai a wajensa, mahaifinta ƙani ne ga mahaifiyarsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ba su auren tunda shi ma kamar ɗa ne a wajensu. Suka dawo cike da farin ciki da murnar yadda aka yi komai cikin girma da karamci. Washe gari Abba Babba ya ba da sanarwar kowacce cikinsu ta yi wa maneminta magana. In dai da gaske yake ya zo ya gabatar da kanshi tare da magabatansa don suna so nan da shekara ɗaya su haɗa su duka a aurar mata 5 namiji ɗaya. Ba ɓata lokaci ta shaida wa Sa Nasir da ya bayyana murnarsa sosai fiye da zatonta. Don har mamaki ta dinga yi yadda yake ta farin ciki. Kusan ma kamar ya fi ta so da ɗaukin abun. Ya kuma tabbatar mata idan ba su zama na farko ko na biyu ba a zuwa to ba za su zama na uku ba. Saurayin Salma shi ya fara zuwa rana ɗaya da na Yusra. Bayan kwana 2 saurayin Yusra da magabatansu suka zo washe gari na Hafsat ya bayyana shi ma. A ranar ne Zara ta karɓo wayarta daga gyara, wadda ta matsu ƙwarai ta gyara ɗin don ta fi kyautata zaton rashin wayan ne ya hana zuwan sa Nasir kamar yadda ya yi alkawari. Tana jonawa a caji ta lalubo lambarsa ta kira. Bugu ɗaya ya ɗauka sai da ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce, kin wahalar da ni fa. Me na yi kuma? Kin san tafiya ce ta kama ni zuwa garin su mama bagatatan.
Sai da muka ɗauki hanya na dinga kiranki ban same ki ba. Yanzu haka ina kan hanyar dawowa. Dama cewa ne in dai har na sauka ban same ki ba, gida kawai zan zarto nan na ganki. Idan ba haka ba na san na ci ƙarya yau na iya barci. Murmushi ta saki cikin jin daɗin kalaman shi. To ai gashi na kira ka. Ni ma shirin ya bani mamaki ya kuma ɗaga min hankali. An riga ni zuwa kenan. Ni da na ce burina na zama mutum na farko saboda girmamawa a gare ki, amma duk da haka bata ɓaci ba. Hira suka fara daga haka. Aƙalla sun kusa kwashe awa ɗaya sannan suka yi sallama. Da zummar gobe zai shigo da magabatan nasa. Idan ya so ya ganta gaba ɗaya. Kunya ya sa ta rasa yadda za ta shaida wa su Abban cewa Nasir ɗin zai zo. Sai da gari ya waye ta ga in dai bata faɗa ɗin ba za su fice harkokinsu. Dabara ta faɗo mata ta shaida wa Hajja, ita kuma ta gaya musu. Sai dai tana shiga falo da niyyar wucewa ɗakin Hajja saboda bata kai ga fitowa ba wayarta da ke hannunta ta ɗauki kowa. Ganin sunan Nasir ya ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana amsa wayar. Tun daga sallamarsa ta ji alamun muryarsa ba daidai take ba. Kafin ta kai ga tambayarsa shi ya tambaye ta. Kin gaya wa su Abba zuwan namu ne yau? Kai ta kaɗa. A'a, yanzu dai nake shirin gaya musu. Sai ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi cikin alamu na damuwa ta ce lafiya? Fatima, wallahi tun jiya nake fama da mama kan maganar ashe tura ni garinsu da ta yi akwai yarinyar da ta tura wa ni wai wata Na'ima. Tunda na je yarinyar take rawar kai a kaina take kuma ɗawainiya da ni. Ni ban kawo komai ba sai yanzu da na dawo na kawo wannan maganar. Mama da Abba duka suka ce ba su san zance ba. Sun tura ni na ga Na'ima don mu haɗa kanmu. Kasa magana Zara ta yi. Ta yi shiru kawai tana jin yadda zuciyarta ke bugawa gabanta ke faɗuwa. Fatima, ba na gaya miki wannan maganar ba ne don ki saka damuwa cikin ranki ba. Na gaya miki ne don kada mu yi jinkiri wajen zuwa ki zaci wani abu na daban. Ba abin damuwa ba ne. Na san yadda zan shawo kan mama in sha Allah kuma zan zo na samu Abba na yi masa bayanin komai. To abin da ta iya furtawa kenan a sanyaye. Sallama ta yi masa da kanta in ba ta da ƙwarin gwiwar ci gaba da hira da shi. Sai ta zaɓi ta kwanta kawai cikin wani irin yanayi da ta kasa tantance wane iri ne. Ba ta fatan fa rasa Nasir sam, sai dai kuma tana jin tsoron faruwar hakan can ƙasar ranta. Sannu sannu kwanaki suka soma shuɗewa. Nasir ya ci gaba da zuwa ya kuma ci gaba da kiranta a waya kamar yadda suka saba. Sai dai bai sake tada wancan zancen ba. Hakan nan maganar ganin Abba ma bai kuma tada ita ba. Ita ba ta kuma ce masa komai ba. Bata sake tada maganar ba. Tana gaya wa zuciyarta cewa yana ƙoƙarin sanya maman shi ne ta amince, tana tsoron ma a tada maganar ya zama silar rasa sa Nasir kenan a wajenta. To daga gida ma ba wanda ya yi mata maganar nata manemin. Baya ga Hajja da ta yi sau ɗaya ta kuma yi mata bayanin cewa yana sane za su zo. Ya shaida musu yana jiran su saka rana ne su magabatan nasa. To za mu jira mu ji wace rana waɗannan magabata za su sa. Kundin ƙaddarar ta kenan ita kuma. To za mu ji a cikin wannan littafi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta. Kuma idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.